Assalamu alaikum. Ƙarin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama mai jinƙai da a cikin iyawar shi, ba iyawar mu ba, ikon shi da ilahiyar shi ya ba mu damar haɗuwa a wannan wuri, kuma a cikin wannan iko nashi ya ba al'ummar jihar Sokoto damar fitowa ranar Asabar zuwa yau, inda gudanar zaɓe a wannan jiha na gwamna da 'yan majalisar jiha, kuma tare da goyon bayan al'umma da yardar Allah jam'iyyar wata PDP zuwa yanzu ta samu rinjaye a cikin wannan jiha. Ƙarin godiya ga al'ummar jihar Sokoto da suka fito sosai don ganin cewa sun bayan sun jefa ƙuri'a su cikin kwanciyar hankali, da yake mafi yawancin sassanin jihar an zaɓe cikin kwanciyar hankali, ko da yake an samu hatsaniya da hayaniya wasu wurare. Babu shakka wannan zaɓe ya ƙara nuna amincewa da al'ummar jihar Sokoto suka yi da wannan gwamnati, kuma ina tabbatar musu cewa da yardar Allah abin nan da aka yi ba za mu ba su kunya ba, za mu kare wannan zaɓe da aka yi, kuma ba za mu bari a cuce mu ba. Ba za mu bari wasu su je su yi amfani da wata dama wanda ba bisa doka ba su yi abin da bai dace ba, ganin cewa sun ɓata abin da al'ummar jihar Sokoto suka yi. Al'ummar jihar Sokoto sun yi matsaya a kan cewa da yardar Allah wannan gwamnati suke so ta koma, kuma Allah ya za ta koma. Abin da aka yi game da ke cewa jiya, inda ita jami'ar zaɓe ta ba da bayanin cewa ba gama ko kammala zaɓe a jihar Sokoto ba, abin ban mamaki ne saboda bai da madogara ga tsarin mulkin Najeriya ko kuma kundin dokar zaɓe ta ƙasa. Wannan suna cewa ya fito da cikin jadawali na takarda hukumar zaɓe, wanda mun duba cikin tsarin mulki, musamman kashi na 179 da ƙaramin kashi na biyu a cikin baka, inda yake nuna cewa duk ɗan takarar da ya samu mai rinjayen ƙuri'a kuma ya ci 2 bisa 3 na zaɓen ƙananan hukumomi a kowace jiha a Najeriya, to wannan shi ake ba dama na cewa ya zama zaɓaɓɓen gwamna. Waɗannan abubuwan da wannan aka fito da shi na cewa sai an na ita wannan hukumar zaɓe, ba mu san inda samo madogarar shi ba, kuma ba mu amince da wannan tsarin ba. Kuma kamar yadda ambata cikin turanci, har yanzu wannan hukuma ta zaɓe ba ta ba mu wannan ruhunan da ake cewa ga inda aka soke zaɓe ba, kuma ga dalilin soke zaɓe. Akwai dalilin da idan an soke zaɓe akan wannan dalilin, ita kanta hukumar zaɓe ta yarda cewa ba za a koma a ce za a je a sake zaɓe ba. Akwai dalilin da idan an soke za a yi cewa a sake ba da dama. To har yanzu ba a kawo wannan dalilan ba akan waɗannan nuna 136. Muna jira mu ga dalilan suka bayar, mun tabbatar cewa da ƙarshe ta ba za su kai ruhuna 136 ba, kuma za a ga abin da zai biyo baya. Ina kira ga magoya bayan mu da idan lokaci ya yi, wanda muna kyautata ba daɗewa ba, a tashi tsaye a jajirce a tabbatar da cewa an kare kuɗinmu, mu da mun tabbatar da cewa insha Allah muke da rinjaye a jihar Sokoto, muke da nasara insha Allah. Ina tabbatar muku da cewa da yardar Allah abin da muka yi shine na gaskiya, kuma da yardar Allah duk wani ƙoƙari ko yunƙuri na wasu mutane suka cewa sun hana ma al'ummar jihar Sokoto abin da suke so, insha Allah ba za a samu biyan buƙata ba. Duk abin da za mu yi na kare al'ummar mu, na kare abin da ya kamata mu kare a cikin doka, za mu yi shi mu tabbatar da cewa wannan zaɓen da aka yi mana da yardar Allah ya tabbata, kuma jihar Sokoto ta zama ta jam'iyyar PDP insha Allah. Ya kamata hukumar zaɓe ta san cewa idanun duniya suna kanta, ana kallon abin da ke faruwa daga jihar Bauchi har zuwa nan Sokoto har zuwa Adamawa da sauran wurare inda ake ganin ana wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Muna tabbatar ma al'ummar jihar Sokoto cewa za mu ci gaba da ba da jagoranci na gari da tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan abin da muka na zaɓe ya tabbata kuma ya inganta kuma an karɓe shi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.